A yaushe Masa'udu ya zo ya zama shugaba a jam'iyyar NNPP? Ina ganin Masa'udu ma ai ba dan jam'iyyar NNPP ba ne kawai.
Kuma aka ba shugabanci?
A'a, kiran shi aka yi, aka ba shi wata abubuwa da ake ganin za a yi ta bisa kwangila da wani tsari kawai na je kana yi ka. Ya san da cewar wannan kawai labari ne na shifcin gizo, amma ya je jefa kansa a ciki. Allah ya sa ɗimuwar da ya yi ya gane hanya, ya gane cewa wancan yuyuyin ba tafiya ba ce. Mu a jam'iyyar NNPP ba wani shugabanci da aka rantsas, shugabanci ɗaya ne wanda yake da structure tun daga ƙananan hukumomi na ƙasa baki ɗaya zuwa jihohi, kuma wanda shugabansa Dr. Ahmad Ajuji yake jagoranta da sakatarensa Dafu da sauransu. So saboda haka mu wannan tsari da wayannan mutane suke ta yi abu ne wanda suke ganin cewa su 'yan kwangila ne, sun zo ne don suna ganin tsari ya riga ya kafu, ana tafiya, an karɓi jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula a ƙasa baki ɗaya, kuma ta yi tasiri, tana bugawa da dukkan jam'iyyu da suke kiran kansu jam'iyyu.
Amma idan ka ce sun karɓo kwangila, ta yaya kake tabbacin cewar wata kwangila aka ɗauko don a ɓata tsarin nan?
Alamomi suna nuna da cewar wayannan mutane gaba ɗayan su fa sun fito ne gaba ɗaya daga tsatson tafiyar gaba ɗaya, suke ganin cewa dan ana so a sassaita al'amura wanda za a hau layi, jam'iyyar ta zama ta yi suna, ta kafu yadda ya kamata, al'umma ƙasa sun karɓe ta, duba da tasirin da ta yi a shekara ta 2023 a lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, ya kawo ƙuri'u masu mahimmanci a ƙasa, jama'a suka karɓe shi, wanda duba da alƙiblar da take nuna ta yau da kullum tana nuna cewa ba mu da ɗan takara da ya wuce shi a shekara ta 2027.
Amma idan ka faɗa haka, wasu na ganin cewar ku kanku a matakin jihar Kano shugabancin naku ma bai tsaya da kafafuwansa ba, sakamakon Sanata Masaudu El Jibril Doguwa a yanzu shi ake gani a matsayin shugaban jam'iyyar NNPP din mai alamar kayan marmari.
An kai wannan maganar kullum sai ta ban mamaki, ta ban dariya. A yaushe Masa'udu ya zo ya zama shugaba a jam'iyyar NNPP? Ina ganin Masa'udu ma ai ba dan jam'iyyar NNPP ba ne kawai.
Kuma aka ba shugabanci?
A'a, kiran shi aka yi, aka ba shi wata abubuwa da ake ganin za a yi ta bisa kwangila da wani tsari kawai na je kana yi ka.
Amma idan ka faɗa haka, ta tun daga shi na har wato matakin tarayya sun rantsar da shi, sun bashi certificate na tabbatar da cewa shi zai ci gaba da jagorancin jam'iyyar a matakin jihar Kano.
In an ce maka ɗimuwa, ɗimuwa kai ce. Ba wata jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wannan tuna an shafe babinta. Ana yanzu ana jam'iyyar NNPP mai littafi da hula. Saboda haka wannan tsarin ta ita ce INEC ta sani, ita ce jam'iyya satisfying jam'iyya. Saboda haka wannan duk wancan abin ka labari ne kawai na teburin mai shayi.
Amma ba suna cewa sun ƙwace jam'iyyar a hannun Kwankwaso ba, baki ɗaya ma ya tashi a tutar babu.
A ina?
Yanda shi Masa'udu El Jibril Dogon yake faɗa.
A ina? A ina? A Masa'udu tsohon ɗan siyasa ne kuma mai alƙibla. Ni da kaina na yi mamaki da yadda ya jefa kanshi a cikin wannan tsari na je kana yi ka. Mutumin da ya sanata, ya shugabancin jam'iyya, ya abubuwa, ya riƙe mukamai, ya san da cewar wannan kawai labari ne na shifcin gizo, amma ya je jefa kansa a ciki. Muna yi masa fatan da cewar Allah ya sa ɗimuwar da ya yi ya gane hanya, ya gane cewa wancan yuyuyin ba tafiya ba ce.